Fa turkashi. Wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a yanzu haka, rundunar sojojin tsaron Najeriya sun hallaka kasurgumin ɗan bindigar nan Kacalla, wanda shine shugaba ga Bello Turji, jagora kuma uban tafiya akan dukkan wani ta'addanci a faɗin Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya. Masu sauraro, kamar yadda kuke gani a yanzu haka dai, mu ɗan koma baya kaɗan. Wannan bidiyo da kuke gani a cikin wannan sati ne da ya gabata, ranar Talata kenan, wannan kasurgumin ɗan bindigan ya fito ya wallafa wannan faifan bidiyo cewar yana kira ga kasurguman 'yan bindiga wanda suke ƙarƙashinsa irin su Bello Turji, waɗanda suke jagorantar Zamfara, Katsina, Sokoto, Naija, Kaduna da wasu jihohin da yi, yana kiransu da a zo a zauna a yi sulhu domin a daina kashe 'yan uwansu Fulani, a tsagaita wuta, amma bai ce a daina sata ba. Ya yi wannan kira ne dai jim kaɗan, sai gashi kuma a yanzu haka mun samu rahoto kamar yadda za ku ji na kashe shi. To ko me dalili, ko me yasa, ko kuma akwai wani abu a ƙasa a cikin wannan kisa da aka yi wa kasurgumin ɗan bindigan nan, jagora kuma uban tafiya, wanda shine shugaban Bello Turji? To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali dai daki daki, dalla dalla, domin sauraron rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya kuma kawo mana ƙarshen ire-iren waɗannan 'yan ta'adda a arewacin Najeriya baki ɗaya. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Ga dai rahotannin daki-daki, dalla-dalla. Wane ne Halilu Sububu? Kasurgumin ɗan bindigar nan ne dai da sojojin Najeriya suka kashe a yau ɗinnan. Bayanai da BBC ta samo daga majiyoyinta a jihar Zamfara sun tabbatar da kisan Halilu Buzu, wanda aka fi sani da Halilu Sububu, wanda shine kasurgumin ɗan bindigar da jami'an tsaron Najeriya ke nema ruwa a jallo. Sojojin dai sun samu nasarar kisan ɗan bindigar ne bayan ɗauki ba daɗi tsakaninsu da wani gungun 'yan bindiga a tsakanin kwanar Dogon Ƙarfe zuwa Mayanci a ƙananan hukumomin Zurmi da Anka. Ɗan jaridar a yankin wanda ya tattaro bayanai akan abin da ya faru, Munir Fura Girke, ya shaidawa BBC yadda al'amarin ya faru kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Jami'an tsaron sun samu bayanan sirri da ke nuna cewa kasurgumin ɗan bindigar Kacalla Halilu Sububu zai wuce da tawagarsa, yana tafiya da rakiyar 'yan bindiga fiye da guda 60, kuma inda tun magaribar yammacin Alhamis jiya kenan har zuwa asubar yau Juma'a aka samu wannan nasara. A nan ne kuma aka yi wannan ba ta kashi, kuma sojoji suka samu damar kashe shi tare da manyan kwamandojinsa bayan samun nasarar karɓe babura fiye da guda 20 da alburusai da sauran nau'in makamai, in ji Fura Girke, ɗan jaridar BBC. Rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da hakan a shafinta na X, inda babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa yake shaidawa gwamnan jihar Zamfara Dauda Dare cewa kwanan Bello Turji da sauran 'yan bindiga, ko kuma mu ce 'yan ta'adda, ya ƙare, kuma ya kamata kisan Halilu Sububu ya zama izina gare su, cewar Christopher Musa. Wani bincike da jaridar PRN Najeriya PR Najeriya ta yi ya nuna cewa Halilu Sububu ne ya kitsa kisan matuƙin jirgin nan mara matuƙi na hukumar farin kaya ta DSS kimanin watanni 2 da suka gabata. To wane ne Halilu Sububu? Ɗan jaridan Manir Fura Girke, wanda ke bibiyar al'amuran 'yan bindiga a yankin jihohin Zamfara da Sokoto, ya faɗi abubuwa guda shida akan shi wannan ɗan bindiga, inda ya fara da cewa Halilu Buzuzu ko kuma Halilu Sububu ko kuma Kacalla Halilu Tubali, duk wannan sunayensa ne, shine madugu ko shugaban 'yan fashin daji da ke arewa maso yamma baki ɗaya da ke kisa da satar jama'a. Halilu ya shahara wurin fataucin makamai, ya yi ƙaurin suna wajen haƙar ma'adanai kamar gwal da safararsu zuwa ƙasashen waje.
A kwanakin baya sojojin Najeriya suka ayyana shi a ɗan ta'adda da suke nema ruwa a jallo. Jami'an tsaron sun ce Halilu Sububu ko Buzu ɗan jarida ɗan jamhuriyar Nijar ne. Mai kisan Kacalla ke nufi a yanzu haka dai a faɗin Najeriya? Ɗan jaridan Marin Fura ya shaidawa BBC cewa wannan babban nasara ce, ba wai ga jami'an tsaro ba, har ga kowa da kowa. Misali, yanzu girbi za a fara, amma ɓarayin mafi yawancin yaran Halilu sun hana jama'a su yi wannan girbi a cikin gonakansu. Kaga kenan yanzu dole ko dai su bar jama'a su je gona ko kuma su bar yankin baki ɗaya. Muna ganin kisan Halilu tafka an yi jana'izar ta'addanci ne a arewa maso yammacin Najeriya, domin shi ne madugunsu gaba ɗaya, in ji ɗan jaridan nan da ya bayyana wa al'amarin BBC dukkan abin da ya faru. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka mai kowa mai komai da ya ci gaba da dafawa sojojin Najeriya, ya kuma sa a kawo ƙarshen ɗaya daga cikin suma ƙasurguman 'yan bindigar mai suna Bello Turji, wanda ya gagari al'umma a yanzu haka ake ta kiraye-kiraye domin ganin an kawo ƙarshensa. To abin tambayar akan kisan da aka yi wa Halilu Kacalla, shugaban 'yan bindiga kuma jagora kuma ogaga Bello Turji, shine a cikin wannan mako da ya gabata, a cikin wannan Talata, ya yi wani bidiyo wanda yake nuni da cewar bidiyon nan dai yana ɗan nuni da cewar ya rasu na ya sauko ya dawo akan kashe-kashen Fulani da suke yi, inda ya kira ga jami'o'i na 'yan ta'adda musamman masu jagorantar Zamfara, Sokoto, Katsina, Naija da kuma Kaduna, inda ya ce su zo su ajiye makamansu, su daina kashe 'yan uwansu ba Fulatani, su daina kashe Fulani akan wannan ta'addanci, ba san me zai je ya zo ba. Kamar yadda muka sanya muku bidiyon dai tun a fari kuka gani. To amma sai gashi a yanzu haka wasu rahotanni da muke samu, Bello Turji shugaban nashi an yi awon gaba da shi yayin da sojojin suka samu nasarar kashe shi. Kuma a yadda aka ayyana dai an samu jawaban sirri wanda ta sa aka je aka kashe wannan ɗan bindiga. To muna roƙo Allah ya ci gaba da tona asirinsu, domin wannan al'amari na nuni da cewar shi ma asirinsa ne ya tono, duba ga kira da ya yi ga shauran jagororin 'yan bindiga akan su zo a haɗa kai domin a daina kashe-kashen nan. Wannan take sa muke tunanin cewar an yi wani habzi da kuma awon gaba da wasu bayanai da suka jawo har aka hallaka shi har lahira. To muna roƙo Allah ya ci gaba da haɗa kayukansu ya kuma gwara su domin a dinga musu ɗauki ɗaiɗai, ya kuma sa dukkan jami'an tsaron da suke da hannu a cikin wannan al'amari ya kawo ƙarshen su, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan munafukan 'yan siyasa da azzaluman jagorori wanda ba sa so wannan al'amari ya ƙare. Ya Allah mun tuba, Allah ka karɓi du'a'inmu, ka ci gaba da dafa mana, ka kawo mana ƙarshen wannan rikici da kuma ta'addanci da yake fama a faɗin Najeriya da ma Nijar baki ɗaya. Ilahu Jalla mai duka ya iya mana. Mai sauraro, da wannan zamu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi. Da wannan zamu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.